Taron na da taken tsoratarwa akan saɓa ma Allah, nazari kan halin da al'umma ke ciki na garkuwa da mutane, kashe-kashen rayuka, ayyukan 'yan sara suka da sauransu.
Yanayin da muka samu kanmu a ciki, yanayin wannan sace-sacen mutane, a ce sai an kawo kuɗi kaza, a kira kuɗin da in za a tara duka ahalinka gaba ɗaya ba za a iya biyan wannan kuɗi ba. Shi yasa muka ga ya kamata a ce mun kira malamai sun gaya mana dole wannan abu yana faruwa ne ta dalilin mun kauce hanya.
Babban malami mai jawabi Dr. Jabir Mai Hula da sauran masu jawabai sun bayyana cewa zunubai da sauran ayyukan saɓon Allah da al'umma ke aikata su ne musabbabin duk wasu masifu da ke addaban al'umma, inda ya ƙara da cewa Allah bai canza wa al'umma har sai sun canza da kansu.
Cikin matsalolin da ke kawo rashin tsaro a ƙasar nan, babu shakka akwai saɓon Allah, domin Allah ya yi alkawali idan mun canza zai canza mana. Don haka kiran mu ga al'umma shine mu kame kanmu daga sabon Allah, mu yi aiki gwargwadon yadda littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi ta kira mu akai, sai mu samu zaman lafiya, mu samu kwanciyar hankali kamar yadda magabatan mu suka samu.
Gwamnan jihar Kaduna, wanda ya sami wakilcin mataimakiyarsa Hajiya Hadiza Sabo Balarabe, ya bayyana cewa gwamnati na sabunta matakai kan dukkan wasu ɓata gari da kuma ayyukansu a jihar.
Gwamnati dai kasan a kowane lokaci tana duba matakan da ta ɗauka akan abubuwa, a gani wannan matakan ana ce ana samun sa'a ne ko a'a akwai wasu 'yan ƙalubale a kansu. To in ka duba cikin 'yan kwanakin nan, a gaskiya Kaduna ya ɗan yi da hanyoyinmu da an ɗan samu sauƙi.
Wannan shine karo na 25 da wannan ƙungiya ta mata musulmi ta FOMWAN ke shirya irin wannan laccar a kowace shekara, a inda aka karama wasu fitattun mutane da suka jima suna tallafa harkokin ƙungiyar. Ƙarshen rahoton kenan. A Kaduna, Ahmad Muhammad Usman, muhimman labarai.